Ta ce, ya Rasulallah, inni imra'atun ashuddu sha'ara ra'si, ni mace ce mai kitse gashin kaina, ashuddu mai kitse gashin kaina. Afa anquduhu li ghuslil janaba, zan walwale shi don wankan janaba, ma'ana zan banya kitso na don wankan janaba. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya, wal haida, zan banya kaina in zan yi wankan janaba da wankan haila. Qala la, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, baki banya kanki. Inna ma yakfiki an tahthi ala ra'saki thalatha hasayatin, ce kawai yana isar miki ki yi kamfata uku kina zubawa, abin nan ki yi kamfata uku na ruwa kina zubawa a kanki. Rahu Muslimun, Muslim ya ruwaito shi. Kaga Annabi sallallahu alaihi ya nuna mata kawai ga abin da zai wadatar da ita. Don za ki yi wankan janaba ko wankan haila, to ba dole ba ne sai an banya kai. Wannan ɗibin ruwa da aka yi so uku wanga da mun ka kare a can, a zuba a cuɗanye kai a sake zubawa, to ita ma mace shi ke wadatar da ita. Kaga mata sahabbai da suke yi, don ji ai magana a wanke kai kaza, sai ta ga to ita kitso take yi. A ta cikin Larabawa akwai gashin kan akwai komai, amma ita ɗabi'a ta kitso take, shi yasa ta tambaya to za ta bayyana kitson ne? Ya ce yana isan mata kawai ta ɗeba ruwa kan fata uku ta zuba kanta, wannan wanki uku da ake yi ya wadatar, ba sai ta banye kitsonta ba. To a wata ruwaya an haɗa hadda haila, hadda mai haila lokacin da ta samu tsarki za ta yi wanka, shi ma ba sai ta bayyana ba, illa wannan yustahabbu. Akwai wasu hadisai da suka zo masu maganar banye kitso lokacin haila, shi kuma akan mustahabbanci a lokacin ƙare haila, akan mustahabbanci ba wajibi ba ne. In mace ta ƙare al'ada, to yanzu za ta yi wankan tsarki, ana so ta banya kitso ta yi wanka. In ba ta banya kitsonta ba ta yi wanka, wanka ya yi kamar da gashi nan ka gani. Wa fi riwayati wal abin nan wal haila, a wata riwaya ba ma janaba ba, hadda me, hadda haila. Duk annabi ya ce a'a. Kaga hadisin can da ya zo na cewa ana banyewa ɗin gehen haila, to shi ke nuna maka wannan mustahabbi ne, ana son a yi wannan. Allah ya datar da mu. To abin kaga yana da alaka da wannan, ya kamata a ce mun haɗa su. Sakon hadisin kaga hilin wuri ba wajibi ba ne matan da suke kitse gashin kansu su banya kitso lokacin wankan janaba ko lokacin wankan haila. Amma lokacin wankan haila mustahabbi ne mace ta banya kitsonta. Amma shi ga janaba babu ma mustahabbancin babu.